Alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Shiru Zara ta yi da ɗan wasu sakanni tana nazari a zuciyarta. Sam maganar Salma bata samu mazauni a zuciyarta ba. Hasashe ne kawai irin nata da kuma son baiwa kai mafaka. Banda haka ita shekarar ta nawa da Nuruddin, bata taɓa ganin wani abu tattare da shi ko da sau ɗaya ba ne makamancin wanda Salma ke hasashe. Eh, kullum soyayya su ƙara gaba take, kishinta yake, kiyaye ɓacin ranta yake. Don me za ta yarda da zancen Salma ‘yar ta more? Ni kam ba zan iya wannan kwamacalar ba. Zaran ta amsa mata bayan ta kai ƙarshen nazarinta tana tanƙwashe ƙafafunta waje ɗaya. Ƙaramar dariya Salma ta yi. Eh, ke kam taki zuciyan na daɗe da sanin cewa daban take. Kina yin soyayya ne da kan yaƙini da amanarki, wanda a yanzu samun hakan ya yi ƙaranci daga wajen mazan har matan. Kusan hirar da suka dinga yi kenan a tsakaninsu, wanda har ya kusa kai su ga musu. Sai dai ba su je da yawa ba ɗakin ya soma cika da 'yan mata. Hakan ya saula akalar hirar, suka shiga hirar sabgogin da suka shafe su, kamar ƙawayensu na unguwar da na Islamiyya, waɗanda aka kawo wa kuɗi da waɗanda aka sa wa rana. Jarabawar qualifying da suke fuskantar ta ta kandi da za su yi nan gaba da kuma aurensu da sauran hirarraki da ba a raba 'yan mata da su. Duk da wannan hirar da ake, amma hankalinta na kan wayarta lokaci-lokaci tana tsimayen Nuruddin kowane lokaci, amma sai dai har suka tasamma watsewa saboda lokacin ɗora girkin dare ya yi a kowane sashe, kasancewar kowaccensu duk da akwai masu aiki ɗaiɗai a kowane sashe, amma ba a bar su sun zauna sun ta'allaka komai a kansu ba. Babu Nuruddin ba ɗuriyarsa, don haka ta jawo wayarta ta riƙe da ita tana tunanin zuwa wajen ya Zara ta tura mata update na WhatsApp don tana yi nata ya yi expire. Ci gaba da hayaniyarsu ta hira suke har suka zo za su gifta ta ma'ajiyar motocin gidan. Dukkaninsu sun hange shi, duk da cewa bayan shi kawai suka hango, amma babu wanda bai gane shi ba cikinsu. Saboda haka kowacce ta ja bakinta ta saisaita shi gami da rage sautin muryarta. Sanye yake da wata farar riga kai ƙal mai gajeren hannu, wanda hakan ya baiwa Nuruddin datsansa da damar bayyana, sai dogon wando shi ma fari gami da wani farin boot da ke ƙafarsa. Daga inda kake wucewa kana iya jiyo ƙamshin lallausan turarensa da iska ke kwasowa tana baza shi ko'ina. Ba kayan ɗazun ba ne a jikinsa, da alama ma wanka ya je ya sake ya sauya su saboda miyar da ta ɓata shi. Waya yake amsa, kallo ɗaya za ka masa kasancewa yes, aikin da yake yi ya yi matuƙar dacewa da shi. Ko shafawa kai ka san cewa shi ɗin soja ne. Ƙasa-ƙasa Zara ta ja tsaki cikin ranta, da wannan kayan ya fi kamata ma a ce jikinsa ya bashi ɗazu. Na ga ta ƙaryar gayu da ƙyanƙyami. Ta ƙarashe magana tana fitar da tsakinta a sarari. Daidai sanda ta hangi ya Musti na ƙarasawa inda yake tsaye bayan ya baro wajen mai gadi, wanda da alama wani saƙo ya bashi. Suna gab da rabuwa kowa ta shige sashensu ba tare da sun ankara ba suka ji muryar ya Musti ya nufo su yana faɗin, "Ya Haidar na magana fa." 'Yan mata dukansu babu wanda cikinta bai murɗa mata ba. Yusra da ta fi kowa tsoro cikinsu cikin rawar murya ta ce, "Wa yake kira a cikinmu dukkanku?" Ya ba ta amsa yana ƙunshe da dariyarsa, don ba su ba a tasu da suke maza ba kasafai kiran Haidar ke musu daɗi ba. Junansu suka kalla. Yusra ta sake cewa cikin ƙasa-ƙasa da murya don kada ya ji su.
Amma me kuma muka yi masa? Ya Musti, don Allah, idan kun zo kwaji. Daga haka shi ma ya juya abinsa don kada ya yi laifi. Ko me zai mana, ko me zai mana, ai ba zai raba mu da numfashinmu ba ko? Ku zo mu je, in ji Hafsat ƙanwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Zara ko taɓe baki ta yi duk da cewa ita ɗin ma a tsorace take. Haka suka nufe shi sum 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 kamar waɗanda suka ɗauko gawa. Gaba ɗaya su bakwai ɗin suka zube gaban shi yayin da shi kuma ke tsaye abinsa yana latsa waya kamar bai san an halicce su a wajen ba. Sai da suka tsammaci ya manta da su a wajen, sannan ya buɗe baki kamar wani saraki ya jefo musu tambaya yana ci gaba da latsa wayarsa. Wace Inna Wuro a cikinku? Tambayar duk sai ta zo musu wani bambara kwai. Tunda sun san dai duk wanda ya kwana ya tashi cikin gidan ya san me sunan. Hakan ya sa suka kasa amsa shi, suka hau kallon kallo. Sake maimaita tambaya ya yi a karo na biyu dai ba tare da ya kalle su ba. Sanin hali ya sa suka fara yunƙurin nuna ta kawai, sai dai ba su kai ga aikata hakan ba. Tsawarsa ta mamaye su wanda ta ruɗa su. Ba shiri kuma suka nuna Zahra da ke tsakiyarsu. A hankali ya ɗora birkitattun idanunsa da ke cike da kwarjini irin na cikakken maza a kanta na sakan ɗaya, kana ya janye yana cewa, ita ce ta dawo yau daga boarding ko? Haushi tambayar tasa ta bata fiye da ta ɗazun. Baƙo ne shi ko yau ya soma zuwa gidan? Tuni suka amsa masa da eh. Good, ya faɗa yana kashe wayarsa. Ya zura ta a aljihun wandonsa na baya. Idanunsa da ke ladabtar da mutum na bisa kanta. Daga dawowarki yau shine kike son maida mana ƙofar gida tasha? Ya jefa mata tambayar da bata san amsarta ba. Hakan ya sa ta yi shiru tana nazari tare da son gane me yake nufi da hakan. I'm asking you, ya kuma faɗa cikin tsawar da ta ɗan razana ta. Wannan karan bai jira amsar ta ba ya ɗora da, wato kai ko boarding da aka yi bai sa komai ya canza ba ko? Su samarin da suka zo suna son mana tumasanci ƙofar gida duka ina kika san su? Kina ƙulle cikin makaranta? Ko ko malaman naki ne su ma suka biyo sawunki? Duka duka shekarunki nawa? Tun baki tafasa ba za ki ƙone. To I will deal with you. Ba zan ɗauki wannan iskancin ba tun baki riga ba, ba za ki fi ƙarfinmu ba. Ki gaya wa kowane shashasha duk ran da ya sake zuwa ƙofar gida ya mana faɗa sai na masa ɗaurin da za a kasa gane shi. Ba gidan 'yan iska ba ne nan. Hope kin haddace abin da na ce. Tuni hawaye ya soma ambaliya saman fuskarta saboda tsabar ɓacin rai. Haka ne ya sa ta kasa amsa mishi har sai da ya maimaita mata cikin tsawa. Kin ji ko baki ji ba? Na ji, ta amsa cikin muryar kuka. Ku ɓace mun a wajen sakarkaru kawai, ya kuma faɗa cikin tsawar. Masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka kwana a cikin wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan Allah ya sa yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a dangwala mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa ya fito, to zai zo gare ku. Kuma a je ƙarƙashin comment box ɗinmu idan da bayani da za a yi mana game da karatun littafin ko kuma za a ba mu wata shawara, to za a iya rubutawa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.